أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، إخوة الإسلام، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تبارك وتعالى، a wannan yammaci na Juma'a, kamar yadda muka saba, mukan gabatar da karatun littafi na Al-Mukhtasarul Mufid fi siratin nabiyyi wa shama'ilihi, wanda shehin malami Haitham bin Muhammad ya rubuta, wanda kowane marece a wannan masallaci mai albarka na Nurul Furqan muke gabatar da karatunsa. Yau muna 23 ne ga watan Jimada Ula, Hijiriya ta Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam tana da 1447, wanda ya yi daidai ga watan Turawa, watan September yana da yau 14, kai watan Nuwambar yana da 14, miladiyar aihuwar Annabi Isa alaihi salam in ta inganta tana da 2025. Za mu tashi a darasinmu na takwas cikin wannan littafi mai albarka. Za mu tashi a safaha ta 15, safaha ta 15 a cikin hadiyuhu sallallahu alaihi wasallam. Ɗabi'un manzan Allah, hanyar manzan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Muna cikin hadiyuhu fil libasi wa ta'ami wa sharabi. Halayen manzan Allah a cikin tufafi da abinci da abin sha. Mun ga wasiyatahu fil libasi a satin da ya gabata. Yau za mu tashi daidai ta'amuhu sallallahu alaihi wasallam.
Abincin manzan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Malam ya ce kana la yaruddu mawjudan. Manzan Allah ya kasance baya mayar da abin da ya samu. Idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a gida ya isko abin da ya isko, to shi zai ci. Bai cewa wannan ne an kai a yau, a'a. Bai cewa dole sai shi abin da yake so. La yaruddu mawjudan wala yatakallafu mafqudan. Manzan Allah bai tilastawa ya ce dole abin da babu shi sai an nemo. Yau kawai kula shi ke so sai an nemo kula, kun san kula? Ko ba haka ba? In an ka nemo ‘yan yamai ba san kula ba. An gane, misali ya ce yau ko shi tuwo yake so, to sai tuwon sai an kawo. To, la ya takallafu mafqudan, idan babu abu manzan Allah bai tilasta ya ce dole sai an kawo shi. Fama qurriba ilaihi shay'un min at-tayyibati illa akalahu. Ba a taɓa zo ma manzan Allah da waɗansu abu na ‘ya'yan itace masu kyawu face manzan Allah sai ya ɗauka ya bismillah ya ci. Illa in ta'afahu nafsuhu fayatrukahu, sai dai idan abin baya cikin ransa, rayuwarsa ta kyamaci wannan abu, ya ji wannan abu bai masa ba, sai ya bari, kuma ba tare da ya ɓata wannan abin ba. Mun karanta a baya cewa manzo Allah ba a kawo abinci ya ɓata ya ce kai wanga abu dai kai gaskiya wanga dai bai ba, wai wanga abinci bai iya ba, kai ai ba kamar an dawo da san manzo Allah bai haka ne, saboda kai ya ɓata wani ya ƙici. Da haka idan ya ga abin bai masa ba sai ya bari waɗanda suke so sai su ci. Haka halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce illa an ta'afahu nafsuhu fayatrukahu min ghairi tahrim. Idan rayuwar shi ba ta son wannan abu sai ya bar wannan abu ba tare da ya haramta ba. An gane. Qalat Aisha radiyallahu anha, Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda take cewa ma aba ta'aman qattu. Mun karanta shi a baya. Manzo Allah bai taba aibanta abinci ba. A kama manzo Allah abinci ya ce kai wanga abu kamar dai kunu. Kaga in aka kawo to kace to kamar kunu, ai kaga duk wanda Allah sai ya abin ba ya taran shi. Ko ba haka ba? Ko kuma ka zo a kawo abinci ka kalli miya ba aka ce ka anya gaba ɗaci za ta yi ba. To manzo Allah bai taɓa aibanta abinci ba. In ishtahahu akalahu. In manzon Allah ya ji yana son wannan abinci sai ya ci wannan abinci. An gane ko? Wa illa tarakahu. Idan kuma ya ga bai son wannan abinci sai ya bar shi. Kama taraka akala dabbi lamma lam ya'taduhu. Kamar yadda manzon Allah ya bar damo saboda ba abu ba ne da ya saba da shi. Ya ga damo kuma ana cin damo kuma ya bari kuma bai fata musu damon ba, bale su ce kayan aikin damo bai dace ba. An gane? To, sifatu aklihi sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah yake cin abinci. Sifatu aklihi sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cin abinci. Kana mu'zamu mat'amihi yudau ala al-ardi fi sufrati. Mafi yawancin abincin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana ajewa a ƙasa ne akan abinci. Misali za a shimfiɗa tabarma ko a shimfiɗa masalan, kamar a yanzu idan an zo za a ci abinci akan tabarma sai a kawo wata leda sai a shimfiɗa sai a aje abincin tsakiya, ba za a ɓata tabarma ba, in an ƙare a naɗe a tahi. Sai ya zama wannan ledar ita ce duk in za a ci abinci ake kawo a shimfiɗa. In akan tabul cin abinci na akwai ledar da ake shimfiɗawa. In a ƙasa ne za a ci abinci, kamar yadda in ka je ƙauye yanzu, a ƙauye suna ci abinci misali ‘yan uwa ko kuma abokanan juna sun taru bakin gidan ɗaya daga cikin abokai sai a kawo abinci daga gidajen kowa, ko kuma makwabta su taru a bakin ƙofar ɗaya daga cikin waɗannan makwabta Sai a kawo abinci a gidan kowa, sai a sa abincin nan a shimfiɗa abin da za a shimfiɗa, sai a kawo abincin nan a zuba a tsakiya kowa ya ci. To mafi yawancin abincin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah yana zauna ne a ƙasa a kawo abin da za a shimfiɗa a aje abinci kuma a ci abincin nan. Wa kana ya'kulu bi asabi'ahu ath-thalath, manzan Allah ya kasance yana ci da ƴan yatsunsa guda uku. An gane, manzan Allah yana cin abinci da ƴan yatsu guda uku. Wa kana la ya'kulu muttaki'an, manzan Allah bai cin abinci daga gizirce, yana gizirce haka yana cin abinci. A manzan Allah zai zauna normal, zama na normal ya ci abinci. Wa kana yusammi Allah ta'ala ala awwali ta'amihi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana ambaton Allah, yana ambatar sunan Allah a farkon cin abincinsa. Idan zai fara cin abinci zai ce bismillah, zai ambaci sunan Allah. Ya kamata mu ɗabi'antu da wannan ɗabi'a, mu ɗabi'antar da ‘ya'yanmu da wannan ɗabi'a. In yaro zai cin abinci a ce ce bismillah. Yau an ka ce mai, gobe an ka ce mai, banda gobe sai ka ji ya ce bismillah in zai ci da kansa. Amma yanzu babu wannan. Da inda duk yaro zai fara cin abinci ya sa hannunsa a cikin abinci bai ce bismillah ba, kaɗa hannun haka. Amma a yanzu kawai haka muke barin ƴaƴanmu suna cin abinci ba ruwanmu, su ce bismillah kan su ce. Wani lokaci ya zo al'amarin da sai a dai a yi ta addu'a. In yaro zai fara cin abinci a ce mai ya ce bismillah. A makarantu a karantar da ƴaƴan musulmi cewa idan za a fara cin abinci a ce bismillah. A lokacin da za ka ci abinci ka ce bismillah, za ka kori shedan ne, ba za ka ci abinci tare da shedan ba. Wa yahmaduhu fi akhirih, sannan idan ya gama cin abinci yana gode ma Allah, ya ce alhamdulillah. Manzo Allah idan ya ci abinci, idan zai fara cin abinci yakan ce bismillah. Idan ya gama cin abinci kuma ya ce alhamdulillah. To mu siffantu da wa'annan siffofi, ita ce sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Sunna ba kawai in ce ni Ahlus sunna ba ne shikenan, ya kamata in tabbata sunna, ya kamata in yi koyi da sunna, ya kamata in yi iya ƙoƙari na in ringa rayi sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa kana idza faraga min ta'amihi, manzon Allah idan ya gama cin abincinsa, la'iqa asabi'ahu, yana lashe ɗan yatsunsa. Manzon Allah idan ya gama cin abinci sai ya sa ɗan yatsunsa sai ya lashe, ya sa ya tsotsaye a cikin bakinsa sallallahu alaihi wasallam. Wannan duka sunna ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mashrabuhu sallallahu alaihi wasallam. Gaba ta gaba shine abin sha na manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Kana aktharu shurbihi qa'idan, mafi yawan shan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga zaune yake sha, daga doke yake shan abin sha. An gane, ba manzon Allah baya sha daga tsaye, bal zajara an shurbi qa'iman, bal ma manzon Allah yayi tsawa ga wanda yake sha tsaye. Mutum ne yake shan abin sha a tsaye, manzon Allah ce kai duka. An gane, manzon Allah ya masa tsawa. Wa jawazuhu li uzri, sai dai ya halatta, bi ma'ana babu laifi mutum ya sha abin sha qa'iman min al-qu'udi, ya'ani li uzrin yamna'u min al-qu'udi, da wani uzuri wanda yana hana ka ka zauna, kana da uzurin da zai hana ka ka iya dukawa ko daga zamne, to babu laifi sai ka sha abin sha daga tsaye, babu laifi akai. Wannan duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Kana idza shariba, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha abin sha, na wala alaman yaminihi. Idan manzon Allah ana zaune a cikin mutane sai aka kawo mishi nono a cikin ƙwarya ko kuma aka kawo mishi wani abin sha, sai ya daga kai ya sha wannan abin shan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya miƙa ma wanda yake dama gare sa. An gane, manzon Allah an kawo mishi abin sha a cikin ƙwarya, in ya sha sai ya miƙa ma wanda yake dama gare sa. Wa in kana ala yasarihi akbaru minhu, ko da nan dattijo ke zamne nan yaro ne ke zamne na daman shi yake ba. Shine wa in kana, ko da ya kasance ala yasarihi, a hagunsa akwai akbaru minhu, wanda yake wancan Wanda yake nan zamne girma, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba wanda yake damansa. Wannan yake nuna hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah yake cewa yu'jibu tayammun, wanda sahabbai suke cewa manzon Allah damantawa tana birge sa fi kulli shay'in, a cikin dukkanin komai. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, zaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana farawa da me? Yana farawa ainihin da dama ne. An gane, a cikin al'amarinsa ga baki dai. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya sha abin sha zai miƙa ma wanda yake dama gare shi, ko da a gefensa ko wanda yake gefensa wato shine babba, to zai miƙa masa. Hadiyuhu sallallahu alaihi wasallam fi nikahi wal mu'ashara. Hadiyuhu, wato rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗabi'unsa a cikin aure, a cikin al'amarin aure, wal mu'ashara, da ainihin ma'ashara az-zawjiyya, shine rayuwar aure a lokacin da za a yi aure da kuma lokacin zaman aure, ya halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke. ‘Yan uwa, mu koyi ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka koyon ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su yi me? Za su ainihin wato, za su ainihin sa rayuwarmu ta yi kyau, za su sa ainihin rayuwarmu ta zamanto kyakkyawar rayuwa. Wannan ita ce me? Ita ce ɗabi'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka duk wanda ya kwaikwayi ɗabi'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai samu kyakkyawar rayuwa, kuma rayuwar shi za ta yi kyau, kuma zai kasance abin godewa, abin kwatance a cikin al'umma. Ƙala sallallahu alaihi wasallam, maza Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare sa ya ce, hubbiba ilayya min dunyakum, an sanya min so a cikin duniyarku, an soyar da ni a cikin duniyarku, annisa'u, mata, wa tsibu, da turare, wa ju'ilat qurratu aini fi salat, sannan an sanya min qurrata aini, an sanya farin ciki na da farin cikin rayuwata a cikin mi, a cikin sallah. Bi ma'ana duk lokacin da aka ce lokacin sallah yake, manzon Allah zai ji rayuwar shi tana sanyi, manzon Allah zai ji a cikin rayuwa yana samun jin daɗi. Bi ma'ana sallah ita take kwantar musu da hankali. Koma bayan mu a yanzu, wani idan aka kira sallah yanzu zai ce kai, har lokacin sallah ya sake dawowa, wai har an kira sallah, ba ɗazu ɗazu kana mun kai sallah ba. To su a lokacin da suka ji kiran sallah, a lokacin hankalinsu yake kwantawa, a lokacin suke samun jin daɗi a cikin rayuwarsu. Wa kana yaqsimu bainahunna fil mabiti wal iwa'i wan nafaqati. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana rabawa a tsakanin matayensa fil mabiti, a cikin sha'anin kwana. Bi ma'ana cikin sha'anin kwana manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana rabawa a tsakanin matayensa. Ya zauna da matayensa ya raba musu kwana a ɗakin kowace. Yau ina can, gobe ina can, banda gobe ina can. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake rarrabe kwana a tsakanin matayensa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wal iwa'i, yana rabawa a ga matayensa gurin zama, bi ma'ana kowace da gurin zamanta, baya kawo su wuri guda ya cunkushe su inda gurin ba zai ɗauke su ba. Kowace tana da mazauninta, tana da gurin kwananta. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wan nafaqati, cikin abin da ya shahi ciyarwa, shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ainihin ciyar da kowace, yana ba ta haƙƙinta, babu tauye haƙƙi na wata akan wata. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Qalat Aisha radiyallahu anha, Nana Aisha Allah madaukakin sarki ya ƙara mata yadda tana cewa, wa kana idza arada safara, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan yayi nuhin zai yi balaguro, aqra'a baina nisa'ihi, sai yayi ƙuri'a a tsakanin matayensa. Idan balaguro ya tashi kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah yayi ƙuri'a a tsakanin matayensa. Fa ayyatuhunna kharaja sahmuha kharaja biha ma'ahu. Duk wanda ta ɗauko tafiya, duk wanda sahabinta ya fito, to ita ce za a yi balaguro da ita. Yana da kyau ga namiji wanda yake da hali, idan zai yi balaguro yana da mata fiye da ɗaya, to sai ya yi ƙuri'a a tsakanin matayensa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi. Misali, sai a rubuta takarda, mata biyu ke gare ka, sai ka rubuta takarda, amma ka zamna kai da hujja da matayenka, ka yi magana da su, to ni ƙuri'a zan ringa yi, in kika ɗauko tahiya ke za mu tahiya da ke, ko kuma a'a idan kana iya ka ce to yau da ke zan je wata tahiya kuma da waccan zan je, duka yana yiwa. In an yi ƙuri'a wadda ta ɗauko tahiya ita za ta tahiya. An gane ko? Da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bake da sauran al'umma, ko ba haka ba? Saboda yau kai in ka zo ka yi ƙuri'a yau amarya ta ɗauko, gobe za a yi balaguro amarya ta lalabo, jibi uwar gida hararar ka ba za ta yi haka zo wajen ƙuri'a ta ce munafikin Allah. Ka ce ne kawai da ita za ka tafiya. Ko ba haka ba? Hararar ka za ta yi ta ce kawai ka ce da ita za ka tafiya. Ai ba sai an yi ƙuri'a ba, ku tafi, Allah ya kiyaye. Allah ka gafarta mana. To kenan idan an yi sai ka ce to yau da ke za ni tahiya ta gaba kuma da waccan za ni. Ko ba haka ba? To idan akwai hali kenan kana da halin da ya, in babu halin da ya duka kamar su gida ka kama hanya kai ta tahiyarka. Allah ta'ala ya kai ka lahiya ya maido da kai lahiya. To shine manza Nana Aisha tace haka manza Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, ƙuri'a yake yi. Idan yayi ƙuri'a duk wacce wato sahabin ta hito da ita za a tafi. Injina na Aisha. Walam yaqdi lil bawaqi shay'an. Sannan kuma manzon Allah idan ya aka yi ƙuri'a wadda ta samu ƙuri'ar aka tahi da ita, sauran matayen ya an dawo ba su ce wallahi ina bin ka bashi sai ka biya kwanan nan. An gane, misali manzon Allah ya balaguro da matarsa, an tafi wajen wani yaƙi, ya je da ita, an yi sati ɗaya, sai a dawo sai sauran su ce to duka mu sai an yi muna sati ɗaya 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 ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato bai biyan wannan bashi akan kowace. Shine Nana Aisha ta ce walam yaqdi lil bawaqi shay'an, sauran ba a biya musu komai. An gane, kenan doka ce inda duk sahabin mace ya fito to da ita za a tahiya. Wayannan kwanaki ba kwanaki ba ne na gida. An gane, ba kwanaki ba ne na gida, bale ku ce a biya ku. Ba gida na nake zaune ba, ka san mata da kishi. Wai wata mace saboda tsananin bala'in kishi, wai mijinta in yi rashin lahiya ma, a rashin lahiya ma yan an yi taso wace ce kai ɗakin wancan ya yi rashin lahiya, to ɗakin ɗin wanda har ya gama shi yanzu sai an biya ta sauran kwanakin. Wannan shirme na ɗan uwa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wa kanat siratuhu ma'a azwajihi, ya kasance labarin manzon Allah, halayen manzon Allah, ɗabi'un manzon Allah tare da matayensa, husnal mu'asharati, kyakkyawan zama, kyakkyawan mu'amala, wa husnal khulqi, da kyawawan ɗabi'u. Manzon Allah ya kasance in za a ba da labarin shi a gida a waje game da matayensa, za a ce to manzon Allah mai kyakkyawan mu'amala ne tsakanin shi da matayen shi, mai kyakkyawan ɗabi'u ne tsakaninsa da matayensa, sallallahu alaihi wasallam. Yana da kyau mu yi iya ƙoƙarin mu, fatashabbahu in lam takunu mithlahu, ai sai mu koya ko da ba za mu zama kamar su ba. Mu yi iya ƙoƙarin mu gwargwado, gwargwadon abin da ka iya, gwargwadon iyawarka sai ka aikata. An gane ko? Mu koyi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yusarribu ila Aisha radiyallahu anha banatil ansari.
Manzon Allah ya kasance yana tura ma Nana Aisha ƴaƴa yara ɗiyan al'ansar, lansara mutanen garin Madina. Sai ya ce kai ku tahi, Aisha tana can cikin gida ita kaɗai, ku je ku yi wasa, yal'abna ma'aha, ku je ku yi wasa. An gane, ku je ku yi wasa. Wannan ya nuna cewa a lokacin da na Aisha tana ƙarama, ko ba haka ba? In ba haka ba, wacce ta girma ai ba za a tura mata yara a ce ku je ku yi wasa ba. To manzon Allah yana tura mata ƴaƴa na ainihin ina, na ainihin al'ansar, ya ce ku je ku yi wasa na tare da Nana Aisha tana can ita kaɗai a cikin gida. Wa kana idza hawiyat shay'an, idan Nana Aisha ta yi niyyar ta ainihin zo inda manzon Allah da wata niyya ta wani wasa hakan nan ko abin da ya kama da haka nan, la mahzura fihi, babu abin kyama a cikin wannan wasar da ta ja manzon Allah taba'aha alaihi, sai manzon Allah ya bi ta, sai ayi ta yi. Eh, sai ayi ta yi. Wannan ɗabi'a ce mai kyau. A lokacin da kake samun dama kana ɗan, ko ba a yi kullum ba, ana ɗan mizaha, ana ɗan wasa da mata. Eh, dibi kanta da Allah. Eh, sai a ɗan yi mata wasa, a shekin ganki. Ko a ka taho cikin gida ka ce, kai Allah sarki, wai me kike ciki da ta koma yarinya haka? Ta watsu ba, amma ka ce me kike ciki ta koma yarinya hakan nan? Sai kaga ta yi dariya. Eh, sai a ɗan ringa yi ana ɗan wasa. To wannan shi ma duk yadda take idan ana wannan, wallahi in wata rana rabuwa ta kama za a tuna ɗaya daga ciki. In rabuwa ta mutuwa ce, wata rana za ka ga tana kuka ita kaɗai ta tuna da mijinta. Duk wanda ko ta aura, musamman in ta auri wanda bai kai gare shi ba. Allah ka samu cika da imani. Wa kana yattaki'u fi hijriha, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yakan zamna a ɗakin Nana Aisha, Allah madaukakin sarki ya ƙara mata yadda. Yana kishin gidawa, yana gishirtawa, wa yaqra'u alqur'ana, ya karanta alqur'ani sallallahu alaihi wa sallam, wa yaqra'u alqur'an. Wa rubbama kanat ha'ida, wani lokaci ma ta kasance tana haiba, a hakan zai zo kuma ya zauna a tare da ita, ya zauna a ɗakin ta yana karanta alqur'ani mai girma. Amma kai ɗakin kai an ka tambaya shekara nawa ba karanta alqur'ani ba, abin sai dai addu'a, ko ba haka ba? Wannan ɗabi'a ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ya'muruha wa hiya ha'idun fatattabiru thumma yubashiruha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana umarnin Nana Aisha a lokacin da take haida, ya ce ta yi ɗarme gaba, bi ma'ana ta ɗaura ainihin, me ake cewa zananta, ɗaure gaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ta ɗaure kanta kuma sun mai bashiwa, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rungume ta, ya yi mata kiss, musamman idan zai huta. Duka wannan yana kasance a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya nuna maka yaya ake zama da iyali. Kar ka zama kamar ba Yahudi, a lokacin da matarka take haida shikenan ka nisance ta. Wannan ɗabi'a ce ta Yahuda, idan mace tana haida sai a maida ta gehe, ba ta zama cikin al'umma, ba ta zama a cikin mutane. Wa kana yuqabbiluha wa huwa sa'im. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan yi ma matarsa kiss, yakan sumbaci matarsa kuma yana da azumi. Eh, amma ban ce kai kana da azumi ka gwada ba, ko ba haka ba? Manzo Allah yana da azumi, da kai da manzo Allah ba ɗaya na ba. Tana iya yiwa kai ba za ka iya riƙe kanka ba. Kana da azumi ka kai ka motsa ma kanka shawa, ƙarshe kuma aiki ya azumi, azumin wata 2 ya kama ka. Kaga al'amarin ka azimun da Allah ta'ala ya samu dace. Wa kana min lutfihi wa husni khuluqihi, yana daga cikin tausayi na manzon Allah da kyakkyawar ɗabi'a na manzon Allah ma'a ahlihi, tare da iyalansa, annahu yumakkinuha min al-la'ibi. Manzon Allah yana ba matansa daman su yi wasa da matansa, yana ba da dama ga matansa, yana ba da huska. Kar ka zama kai huska ka in ka shigo cikin gida, kowa ma tsoron ka shi kai, matar ta tsorace ka, ƴaƴan su tsorace ka. A'a, ba a ce ka saki jikinka 100% kullum a gida ba, sannan kuma ba a ce kuma kullum ka zama wani zaki a cikin gida ba. Ba haka ɗabi'a take ba. Ɗabi'a ta manzon Allah ya kamata ka koya. Kana da lokacin magana, kana da lokacin walwala. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba a ce kullum ka ringa tsanani ga matayenka ba, ga iyalanka, ba a ce kuma kullum ka saka musu fuska har ya zamanto sun ɗena ka ba. An gane? A zamanto wa kana baina zalika qawama, a zamanto tsaka-tsakiya. An fahimta? Ana tsaka-tsakiya. To manzo Allah yana ba da dama ga iyalansa, dama ta wasa, sai a ɗan dunguri wannan, a ɗan dunguri wannan, a ɗan yi gudu nan, a yi turan reni, a yi ganganto, ya karɓo ta, ya sabce, ta sabce, ya karɓo, ya ce wallahi sai na rama, ta ce kaza, ta ce kaza. Wasa ce da kai da iyalanka, tana ƙara danko na so da ƙauna, yana ƙara danko na soyayya, yana ƙara nishaɗi a cikin rayuwa. Amma kai kullum gum sai ka ce gumki. Ha? A cikin gidanka kullum gum sai ka ce gumki, lafiya? Wa sabaqaha fi safari ala al-aqdami marratayn. Manzo Allah ya taba musabaqa tseren renin gudu da shi da matarsa, wani lokaci suna kan balaguro so biyu. Aka sabka daga bisa abin hawa, aka ce to bismillah, mu jera da gudu. Mu jera da gudu. An gane? Wa tadafa'a fi khuruji imamin al-manzil marratan. Wata rana sun ɗan yi riganganto, ana tura juna, ana so a hitar gida, ce ni zan hita, ce ni zan hita, ni zan hita. Ana ɗan tura juna irin ɗan abin nan na wasa, ka ɗan yi wasa a ɗan yi nishaɗi, wallahi sai na riga ka shiga, wallahi sai na, a'a, wallahi ban yarda ka riga ni. To haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan yi irin wannan tsakaninsa da iyalinsa. Wannan kuma yana ƙara danko, yana ƙara so tsakanin miji da mata. Shakka babu akan haka. An gane ko? Allah ta'ala ya sa mu dace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kyawawan dabi'u tare da matayensa. Wa kana idza safara, manzon Allah ya kasance idan yayi balaguro wa qadima, ya je ya dawo, lam yatruq ahlahu laylan. Manzon Allah ya dawo balaguro, ya shigo cikin gari, dare yayi, to bai zuwa ya faɗa gidansa haka kawai. Bai zuwa ya faɗa gidansa haka kawai kai tsaye. Ya dawo daga balaguro, inar kawai ya zo, sai ya yada zango can bakin gari. An gane? Ko da ma da rana ne, manzo Allah idan ya dawo daga balaguro yana yada zango bakin gari, sai an huta an yi komi, sannan labari ya kai mai iyalai cewa ai ga manzo Allah nan ya zo, sannan ya ƙara su gida. Menene hikima a cikin wannan? Musamman a lokaci irin lokacin su manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da babu portable ko ba salula, da aike an ka tura shi aiki ne kamin ya kai. To kaga lokacin idan ka zo kana iya ka zo ka faɗo gida, matarka ko wanka ma ba ta yi ba, tana gajan-gajan, babu daɗi, babu abin, babu shawa, ka zo ka isko iyalinka ga su nan nyam nyam nyam, sai a hankali, gida ba shara, ba natsuwa, ba komai, ko ba haka ba? Amma da za su samu labari, ai kun sani, ‘yan angaye nan sun sani, ku tambaya angaye. Eh, masu idan yayi balaguro, radda zai dawo hallan da ake yi, radda zai dawo bai huta sati guda ba, amma radda zai dawo da sai ka ji ta ce tayo lalle, tayo kitso sabo. Allah billahi lazi yana shigowa ya faɗa maka al'amarin, kai ka sa azimin nan. Amma idan ba labari ka zo kawai haka ka faɗo gida, abin babu ba sha'awar kallo, ko wanka ma ba ta yi ba, tana wani karne karnin tuwo can, tana karne karnin abu can. Kaga akwai hikima, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da kaga akwai hikima a cikin sa. Wa shi yasa idan da dare na ba sanya zaka isko iyalanka ba, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yada zango. Idan ya yada zango, gobe deja ya kwana cikin dare kenan, gobe duka an samu labarin manzo Allah ya shigo, sai ya karasa a gida. Shi yasa lam yatruk ahlahu laylan, bai kwankwasa ma iyalansa cikin dare, cikin dare. Wa kana yanha an zalika, bal ma manzo Allah yana hanawa da yin haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan an dawo, duka wanda suka je tare manzo Allah, sai manzo Allah ya ce to a yada zango a nan, inda dare na a huta a kwana, da sahi kowa ya shiga gida. An gane? In kuma da rana ne an zo za a yada zango na ɗan lokaci kamin kowa ya kikkinsa, kuma sai a ƙarasa a gida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya bari kawai haka a kama hanya a ce kawai an je gida, an shiga gida cikin wannan lokaci.
Hadiyuhu fil nawmi wal intibahi. Halayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a lokacin da yake kwana da kuma lokacin da yake tashi daga kwana sallallahu alaihi wa sallam. Halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a lokacin da yake kwana kuma a lokacin da yake tashi daga kwana. Kana sallallahu alaihi wa sallam idza awa ila firashihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance a lokacin da ya je mashinhidarsa linnaumi dan yin kwana, ƙala, sai manzon Allah ya ce bismika Allahumma ahya wa amut. Lokacin da manzon Allah ya zo zai kwanta sai ya ce bismika Allahumma, da sunanka Allah, ahya nake rayuwa, wa amutu nake mutuwa, da sunanka nake rayuwa nake mutuwa, ko bismika Allahumma amutu wa ahya. Wa kana idza awa ila firashihi kulla laylatin jama'a kaffaihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance a lokacin da ya ainihin jema shimfiɗarsa a cikin kowane dare da niyyar kwantawa, sai ya haɗa hannayensa, jama'a kaffaihi, sai ya haɗa hannayensa. An gane ko? Summa nafasa fihi ma, sai ya yi tofi a ciki, faƙara a fihi ma, ya karanta a cikin su kul huwallahu, ya karanta kul huwallahu ahad. Wa qul a'udhu bi rabbil falaq, ya karanta qul a'udhu bi rabbil falaq. Wa qul a'udhu bi rabbin nas, ya karanta qul a'udhu bi rabbin nas. Thumma yamsahu bihi ma mastata'a min jasadihi, sai manzon Allah ya shafi abin da gwargwadon inda hannayensa suke kai a jikinsa. Yabda'u bihi ma ala ra'sihi, yakan fara da kansa, wa wajhihi, da fuskarsa, ma wa ma aqbala min jasadihi, da duk abin da ya gabato na jikinsa. Yaf'alu dhalika thalatha marratin, yakan yi haka so nawa? So uku sallallahu alaihi wasallam. Idan ka zo zaka kwana, yana da kyau, akwai matuƙar muhimmanci ka haɗa hannayenka ka karanta qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, sannan qul huwallahu wa qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Ka tofa a hannayenka, sai ka shafa daga kanka, an gane ko? Hannayenka, jikinka, da duk inda hannunka yake kai a jikinka, da duk inda hannunka yake kai a jikinka sai ka shafa, an gane ko? To Allah madaukakin sarki zai kare ka da kariyarsa, babu wani abu da ya isa zo a cikin daren nan ya cutar da kai. Kun ga akwai muhimmanci, amma wani in ya zo yana sauraron waƙa yake kwana, wani yana kallo yake kwana, ba ruwanmu. Shi sa yau aljannu ga sunan sun yawa a cikin mazanmu da matanmu. Aljannu malam ga sunan cikin mazanmu da matanmu, sai a hankali. Rashin azkar da addu'o'i da mata iyalai a dinga horonsu ‘ya'ya da addu'o'i koyaushe, musamman addu'o'i na neman tsari. Allah ta'ala ya samu dace. Manzan Allah ya kasance yana yin haka su uku. Wa kana idza arada an yarquda, manzan Allah idan yayi niyyar ya kwanta, wada'a yada yumna, sai ya sa hannunsa na dama tahta khaddihi, a ƙasan wuyansa. Ha? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sa hannunsa, an gane ko? Ƙasan mi? Ƙasan wuyansa. Sai ya kwanta bisa, ina na muke? Tahta khaddi, thumma yaqulu, sai ya ce, Allahumma qini azabaka, ya Allah ka kare ni daga azabarka, yawma tub'athu ibadaka, a ranar da zaka tayar da bayanka, salasan mirarin, su uku. Yake karanta haka. Wayanda duka addu'o'i ne idan za a kwantawa. Mu tambayi kanmu, muna yi, muna karantawa? Wa kana idan tabaha min nawmihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi daga kwanansa, ƙala, sai ya ce, Alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya rayar da ni bayan ya kashe ni, wa ilaihi nushur, a gare shi zani komawa. A gare shi zani komawa. Bi ma'ana ne, bi ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana godiya ga Allah wanda ya rayar da shi. Lokacin da kai kwana ka mutu, kwana wata ƴar ƙaramar mutuwa ce.